To me ke kawo kekashewar zuciya har mutum ya kasa yin kuka? Abubuwa da dama da malamai na tarbiyya suke faɗa su. Daga cikinsu akwai kasratu zunub, yawan zunubai. Dukkan mutumin da yake da yawan zunubai, sawa'un zunubi da ake yi da baka ko wanda ake yi da gabbai, to wannan na kawo kekashewar zuciya. Sannan abu na biyu, kasratu dhahiki, wato yawan dariya. To me ke kawo yawan dariya kuma shine yawan wasa, don wasa ne ke haifar da dariya. Manzo Allah ce la tuksir dhahika fa inna kasrata dhahiki tumitul qalb. Mutum ya daina yawaita dariya, kullum ka gaggabe da dariya, wannan yana kashe zuciya gaba ɗaya. To ka koyo ababen da ke sa mutum dariya suna da yawa. Akwai wanda zai je gida kawai ya buɗe wata tasha banda comedy ba abin da zai kalla, ai ta abin dariya yana ta ihu shi kadai, ko a falo mutum ya ta ihu yana kallon talabijin. Akwai kuma wanda daga wasa sai wasa, ya tafi stadium tun ƙarfe 2 na rana ba zai taso ba sai bayan magariba. Kafin a fara ƙwallon da awa 3 mutum na cikin stadium ya yi ihu ya yi sowa, kaga wannan akwai gafara, wannan zai na kawo kekacewar zuciya. Sannan kuma ya zo ya yi ta bin abin da ake yi a talabijin na wannan wasanni din, tsawon ƙwallon kafa, basketball ko dukkan wani wasa da yake sha'awa. Sannan daga cikin abin da ke kawo kekashewar zuciya akwai naqdul ahad, saba alƙawari. Yawan saba alƙawari idan ya kanta tattare da kai, sawa'un alƙawarin da ke tsakaninka da Ubangiji, za ka yi sallah akan lokaci, ya zanto cikin sallolin nan guda biyar da wuya haka an yi ka yi su a jere akan lokacin su da ya kamata, a farkon lokacin da ke da falala sai ka yi jinkirin wata, da wuya ka yi su duka cikin jam'i sai an samu kila ɗaya ce kai cikin jam'i sauran duk su samu ba. Wannan nau'i ne na warware alƙawari, alƙawari tsakaninka da Allah ko alƙawari tsakaninka da mutane. Don kaga Yahudu abin da Allah ke cewa kenan, wa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna kalima. Saboda yawan saba alƙawarin su sai muka tsine musu, ko muka sanya zukatansu suka zanto ƙeƙasassu, busassun zukata wanda alkhairi baya iya shiga. Sannan daga cikin abin da ke kawo ƙeƙashewar zuciya akwai yawan ha'inci. A baka amana ta dukiya kai ha'inci, sawa'un a cikin dukiyar gwamnati ko cikin dukiyar ubangidanka ko cikin dukiyar abokin hulɗarka, ka karɓi kaya ka kawo kuɗi amma sai ka je kai wani ha'inci, ko ka karɓi bashi kai ha'inci, ko ma duk abin da mutum zai yi ha'inci a wata sana'a kana ha'inci, ba ka cika abu yadda ya kamata ka ba masu haƙƙi haƙƙinsu. Dole na kawo ƙeƙashewar zuciya da gafalar zuciya. Da haka sai ya kasance gaba ɗaya wa'azi da za a yi ba zai taɓa tasiri a cikin zuciyar mutum ba. Shi yasa Allah ce alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sannan rashin zikirin Allah, duk wanda baya zikiri zuciyarsa za ta ke kashe. Rashin karatun alkur'ani, duk wanda baya yawaita karatun alkur'ani zuciyarsa za ta ke kashe. Ashe idan mutum yana son raya zuciyarsa, na farko dai ya ƙoƙarin rage zunubi, tuba daga manyan zunubai. Na biyu ya riƙa ƙoƙarin zikiri na safe daban na yamma daban. Zikirai irin wanda manzo Allah ya koyar da mu muna ƙoƙarin yi safe da yamma, kowa yana ƙoƙarin yi shi a karan kansa a gidansa ko a masallaci. Yawan karatun alkur'ani ya zanto a kowane yini ka ɗauki wani abu na alkur'ani sai ka karanta shi, ko da izifi ɗaya ne kullum za ka karanta. Idan ka yi wata biyu fa ka yi sauka guda, a cikin kowace shekara ka yi sauka shida. To balantana in za ka karanta izu biyu kullum kullum, ma'ana ko wani wata ka sauka, a kowace shekara ka yi sauka 12. To wannan ba ƙaramin falala ba ce ba idan mutum zai wannan. Kila ba za ka iya karanta alkur'ani gaba ɗaya ba, amma za ka iya karanta juzu'u tabara, to kai ta maimaita shi wannan. Domin wannan izu hurhudu din idan kai izu ka maimaita ka sake maimaita, ai za ka zo inda ka yi izu 60 kenan, za ka yi adadin da zai kai ka izu 60. Saboda haka wannan dai yana da kyau wato ainihin mutum ya lazumce shi. Lalle manzon Allah kullum akwai wani hizbi da ya ware na alqur'ani sai yayi shi, ba yadda za a yi sai yayi shi, yini ya zo ko dare ya zo ba tare da yayi shi ba, lalle sai yayi shi, kuma shi aka saukarwa da alqur'ani. To sannan dukkan wani abu na gafala sai mutum ya nisance shi. An san ita rayuwa kamar yadda wani sahabi ya faɗa, sa'atan wa sa'a ce, babu yadda za a yi kullum ya zanto fuskar ka a daure, ba dariya, ba murmushi, ba wani abu na ɗauke kewa a cikin rayuwa. To amma sai mutum ya yi shi sai sa kuma ya yi shi ta hanyar halal. Shi yasa wani yake cewa idan ka ga wani sahabi a cikin iyalinsa tsakanin shi da matansa, ka ce yaro ne ɗan yaye yadda yake shagwaba a gidansa, an shagwaba shi, a yi ta wasanni da wasanni da tsokanar juna da ɗauke, amma idan suka fito filin yaƙi kuma su ne mazaje.
Yace kuma sun kasance wani lokaci a cikin masallaci kanu ya tabadahu bil bittikh, suna jifan juna da kankana. Haka sahabbai su, wannan ɗauki kankana ya jefi wannan dan dai a daukewa kai kewa. Amma idan gaske ta zo to kuma so ne gaskiya. Wancan wani abu ne da ake yin shi cikin minti 5 ko 10 an yi raha an baje. Amma mu ko wasa gida ake masa, su ko ba taɓa wasa a yi masa gida ba, dan bai kai kimar da za a yi masa gida ba. Gaske ce ake wa gida ba wasa ba. To ina ga dai da wannan ya kamata.